Zai a kashe Abba bane ko an kashe Imam Hussein. Bayan za ka gwada Abba da Imam Hussein, kar ka ɗauka cewa Imam Hussein dama haka aka so. To bari ga maka gaskiya, in aka kashe Abba, abin da mu koma cewa kenan dama haka Allah ya so, ko ba ka bane? A Iraki mai Sayyid Sadr shi ma ya kashe shi, mujaddadi ne. In ka gane ma'anar mujaddadi, mujaddadi ne, amma wallan kashe shi. Me suka yi? An zo an ce masa an kama shi, an kashe shi, suka yi shiru, sai kawai sai Saddam ya kashe shi da gaske. To haka mu ma kuma ga su nan ɗan banzan yawan shi'a, ko ba kamar sun fi yawan shi'a da wani da tsayawa a dinga buga ƙirji ana koke-koke, duk sun fi mu wannan na nuna da gaske sake sai dai a mutu. Amma shi kenan a banza da wofi. Ba Saddam yanzu ya masu iskancin da zai musu ba, da minority ɗin sun ne shi ya masu iskancin da zai yi musu, ko ba ka bane? Kar ku sha mamaki in an kashe Abba. Ga muku gaskiya, ni na tabbatar wa hope. Kuma in ka ɗauka ma akwai hope, za ka yi sakarcin ka ne aka dawo ka yi bakin cikin cewa shi kenan yanzu Allah ya kawo mu cikin jahannamin duniya. Dama shi ne abin da ke faruwa. To yanzu abin da nake so in ce, America tana da plan ɗin da Abba ya faɗa za su yi akan mu, kuma plan ɗin mummunan plan ne. Cikin plan ɗin shine cewa.